Da zuwa.
Amarya. Lokacin kiɗi amarya. Zamani kiɗi amarya. Gaskiya na gaba gidan amarya. Kawu ne zai kiran amarya.
Wannan fasihin mawaƙin kuma shahararren mawaƙin, wato Kawu Ɗan Sarki. Wato Kawu Ɗan Sarki da yana shirin fitar da wata sabuwar album a wannan shekara ta 2022, wanda na tabbata cewa in dai har Kawu Ɗan Sarki ya fitar da wannan album ɗin, lalle lalle mutane za su yaba da ita, duba da ganin cewa album ce wanda za ta yi daɗi sannan kuma za ta yi ma'ana. Duba da ganin cewa idan kuka dubi wato waƙoƙin Kawu Ɗan Sarki, za ku ga cewa kafa waƙoƙinsa babu wato ta banza, duk wata waƙa da zai yi tana yin ma'ana sosai da sosai. To haka zalika a wannan lokaci Kawu Ɗan Sarki yana shirin wato fitar da sabon album. Sanin kanku ne cewa wato fasihin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki bai taɓa fitar da album ba kaf akan karkaf cikin waƙoƙin da yake. Kuma yanzu haka idan kuka duba, za ku ga cewa kaf cikin sauran mawaƙa babu wanda tauraruwarsa take haskawa sosai da sosai sama da ta fasihi kuma haziƙin mawaƙi, wato Kawu Ɗan Sarki. Kawu Ɗan Sarki dai, kamar yadda yawan masoyansa alƙawari, wato a wannan shekara ta 2022 zai saka musu album. To yanzu dai yana shirin sakin wannan album ɗin. Kuma na tabbata cewa Kawu Ɗan Sarki zai cika wato masoyansa wannan alƙawari da ya ɗauka musu na cewa zai saki album wato a wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2022. Duk da dai na tabbata cewa bai taɓa sakin album ba, amma na tabbata ko shi yana wato mararin cewa ya saki sabon album. Kuma kamar yadda yawan masoyansa alƙawari, na tabbata cewa wato Kawu Ɗan Sarki ba zai disappointed ɗin masoyansa ba. Na tabbata cewa a kowane lokaci za a iya ji cewa ya saki sabon album, duba da ganin cewa damun fasihin mawaƙi ne wanda a kusan duk shekara yakan saki wato waƙoƙi akalla a kasara sun kai wajen guda 50. Na tabbata cewa Kawu Ɗan Sarki yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya burge masoyansa a kodayaushe. Kuma na tabbata ko kai karan kanka, wato fasihi kuma haziƙin mawaƙi wanda aka fi sani da suna Kawu Ɗan Sarki, yana matuƙar burge ka sosai da sosai. Kawu Ɗan Sarki ya cancanta wato a bashi lambar yabo, duba da ganin cewa wato fasihin mawaƙin yanzu haka shine wanda tauraruwarsa ta fita kowane wato mawaƙi haskawa a nan arewacin Najeriya. Na tabbata cewa Kawu Ɗan Sarki yana ƙoƙari sosai da sosai wajen ganin cewa ya fitar da waƙoƙi masu ma'ana game da daɗi. Idan kuka dubi wato irin waƙoƙin da ya saki a wannan shekara, za ku ga cewa wato waƙoƙin sun bada citta sannan kuma sun yi ma'ana. Haka zalika mutane sun yaba da wayannan waƙoƙi wato wanda fasihi kuma haziƙin mawaƙi wanda aka fi sani da suna Kawu Ɗan Sarki ya fitar a wannan shekara. Domin idan kuka dubi irin su Raƙumi da Akala, Raƙumi da Akala waƙa ce wanda wato fasihi kuma haziƙin mawaƙi Kawu Ɗan Sarki bai jima da sakin wannan waƙa ba. Kuma wannan waƙa waƙa ce wanda dubunnan mutane sun kalle ta, kuma ce miliyoyin mutane sun kalle ta, sannan kuma sun yaba da ita 100%. Duba da ganin cewa dama Kawu Ɗan Sarki ya iya waƙa wato wanda za ta bada citta kuma wanda za ta burge mutane. Wannan dai fitaccen mawaƙi ne wanda na tabbata cewa a nan arewacin Najeriya an san shi da ma faɗin duniya baki ɗaya ana jin waƙoƙinsa. To idan yau ne dai farkon ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa, kar da ka manta ka danna mana alamar nan ta subscribing da kuma alamar ƙararra domin ci gaba da samun sababbin ayyukanmu a wannan tasha ta mai albarka mai suna Tambarin Mawaƙa. Mun gode.